Mugun wasa kashi na 1 da 1. Ni dai gaskiya na fasa auren nan. Dariya ya ce, har kin karaya ne? Ya ci gaba da cewa, haba ke ko, ina ke ina rabuwa da Sahib, ai ke kuwa kin zo gidan nan kenan babu, kin zo kenan babu komawa, matacce ya tafi lahira. Ko an yi miki wani abu ne? Girgiza kai ta yi alamar a'a. Haidar ya ce, to ki yi haƙuri don Allah ki daina kuka, kin ji Samhana? To shi kenan. Farko kenan cikin littafin mu mai taken So Mugun Wasa kashi na 11, wadda a nan nake cewa a yi sauraro lafiya. Kyautarwa tukuiti ga mutanen Yalwan Shandam, sadaukarwa kuma ga mutanen jihar Filato baki ɗaya. Cikin kuka Sama ta ce, a gaskiya mu tashi daga gidan nan. Haidar ya ce, me yasa za mu tashi? Daidai lokacin da ya ɗago ta daga jikin sai ci gaba da cewa, kin ga ki rufa mini asiri mu yi zaman mu a nan. Da kuɗin da za mu kama haya, kin ga sai na rinka kula da hakan, rinka saya wa mama magani tunda Allah ya taimake mu an ba mu aron gida. Da tausayawa Haidar ta ce, to shikenan. Amma tana son ta faɗa wa Sahib ya ce wa Haidar ya daina zuwa mata ɗaki kai tsaye gaskiya, amma bata san yadda Sahib zai ɗauki maganan ɗin ba. A haka dai ya ta rarrashinta yana mata daɗin baki haɗi da kwantar mata da hankali, sai da ya ga ta samu nutsuwa sannan ya ce, ki tashi mu je falo. Ta ce a'a. Yayi juyin duniya ta ce a'a. Ganin ba za ta fita ba ne yasa ya kwanta a hankali ya ɗora bayansa akan gado, kafafuwansa suna ƙasa, ya jawo Samha kusa da shi ya riƙe ta yana ajiyar zuciya wadda shi kaɗai ya san abin da yake ji a zuciyarsa. Har yanzu ba baka ga ahalina ba? Ya ce umma. Ya ce Samha, to ina kawu? Haidar ya ce ya banza bai bata amsa ba. Ta ci gaba da cewa, bawan Allah, na san yana can yana nema na yanzu. Haidar bai mata magana ba. Ta ci gaba da cewa, Sahib a kirjinsa ya rubuta sunana fa. Da sauri ya rufe idonsa sam. Samha zai ta ce, ka ji kuwa? In ya ce, da Allah ki shiru. Tsaki kawai ya haɗe da taɓe baki ya ce, wai ke baki san akwai bambanci da lokacin da baki da aure da yanzu da kike da aure bane? Shiru ta ya ce, to shikenan, bakin ki ya rufu akan maganar kowane ɗa namiji ko na faɗa miki. Bata yi magana ba tana kallon sai ce, ke yanzu idan na zo ina miki maganar ‘yan mata za ki ji daɗi ne? Kuma idan na ce su riƙa zuwa gidan nan fa? Ta ce, Allah baka haƙuri. Gajeren tsaki kawai ya miƙe yana cewa, jibi tafiya zan yi, zan je ƙauye ganin mama, idan na tafi zan daɗe ban dawo ba. Da sauri ta miƙe tare da cewa, ai za mu je tare kenan ko? Kin manta babu wanda ya san na aure ki ne? A hakan kike so na je da ke ki ce musu ke ce ke wace ce tawa? In gyara baki kawai ta yi, amma dai bata ce komai ba. Haidar ya ci gaba da cewa, to kin ga Haidar ya mana babban halacci a rayuwarmu. Samha, kar ki kuskura ki masa rashin kunya, kar ki ɓata wa Haidar rai dan Allah. Bana haɗa Haidar da kowa. Idan har kika kuskura na dawo ya ce mini kin masa wani abu, za ki haɗu da fushina. Kin san dai ɓacin raina? Ya tambayi Samha. Samha ta ce, ban san ɓacin ranka ba, kuma bana so na ƙara sani har ƙarshen rayuwata. Wai bana so in sani har ƙarshen rayuwata. Sai yauwa, sannan kuma ki je ki riƙa share masa ɗakinsa da duk abin da ya ce yana so ki masa. Kar ki kuskura ki saɓa ma umarninsa da duk buƙatarsa a kanki. Cikin hayaniya ta ce, wannan ai hauka ne. Ina ce yanzu nan ka gama faɗa mini cewa akwai bambanci tsakanin da da kuma yanzu da nake da aure. In ban da hauka, ta ya za a aika ce na je ɗakin wani ƙaton banza ɗan iska na masa shara, sai ka ce wata karuwa? Ba za ki gyara kalamanki akan Haidar ba kenan? Ta ce, ba zan gyara ba gaskiya, kullum fa sai na ɓata ɗan iska ƙaton banza. Har fa ɗakin nan ya shigo saboda jahili ne shi, har ma da zama min a bakin gadona. Cikin ɗaga murya ya ce, ya je ya zauna mana, gadonsa ne ai ba naki ba. Ko ke ce kika saya masa ne? Cikin tsananin ɓacin rai ita ɗin ma ta ce, gadonsa na banza, idan ya san yana son gadon ɗin ya zo ya cire mana ba, ya zo ya cire banzan abin shi. Ko an ce mishi idan ban kwana a gado ba zan mutu ne? To ko a gidan kawo akan katifa nake kwana. Da sauri ta cire hijabinta tare da cewa, ka kalli jikina ka gani, ka nuna mini inda jikina ya lalace. Akwai bambanci ne ko kuma menene? Akwai bambancin kyau da jiki na tsakanin mai kwana a gado da wanda yake kwana akan katifa ne? Sahib ya ce, wannan kuma matsalar ki ne ba tawa ba, ni dai na faɗa miki idan har a ɗakin nan zai kwana zan ga idan kin isa ki hana shi ya kwana shi da gidansa. Cikin kuka ta ce, to wallahi ajali ne zai iya kawo shi, domin kuwa zaka ga yadda zan ci uban. Bata ƙarisa ba ya kashe ta da lafiyayyen mari, inda ya ƙara mata wani mari, sai da ya mata marika uku sannan ya bar ta cike da zafin zuciya. Ta ɗaga hannu.
Ta watsa mishi mari cikin ɓacin rai, ya riƙo hannunta sannan ya sake faffaska wa fuskanta mari tare da cewa, kin da baki da kunya, ni zaki ɗaga hannu ki ce zaki mara? Cikin kuka ta ce, kai ɗin ma ka mare ni, ina ruwana da girman ka, ni zaki wa rashin kunya kenan? Cikin kuka ta ce, amma dai baka san an kai baka san ni ɗin wace ce ba, ko jin kunyar mari na baka yi ba, ina matsayin matarka. Ya ce, ni da nake mijinki, amma saboda rashin kunya zaki ɗaga hannu ki ce zaki mare ni? Yau ina cikin fushin Allah, yarinya kin mare mijinki, kina cikin fushi. Goge hawayen idanunta ta yi ta ce, to idan na ce ba zan zauna da kai ba fa, ai za a goge zunubin Haidar. Wayyo Allah, ai ba sai a goge zunubin Haidar ba. Yace, yanzu ma kin ƙara wani zunubin ai. Tsaki kawai yayi sannan ya fice daga ɗakin. Yana fita ta ci gaba da masifa tare da cewa, banda iskanci, an san gaskiya amma ana ɓoyewa saboda son zuciya da tsabagen son abin duniya. Komai Haidar, komai Haidar, sai ka ce wani babanka ne shi. Cikin fushi ya isa ɗakin shi. Lallai san ta rena shi, amma zai yi maganin rashin kunyar ta. Allah ya kai mu jibin lafiya. Tun daga wannan ranar Samha da ta yi faɗa da Sahib bai ƙara zuwa ba. Idan kuma ta buga mishi waya baya ɗauka, nan fa in ta tura saƙo babu reply. Kuma ta neme shi a gidan sama da ƙasa bata gan shi ba. Ta yi koke-kokenta ta gaji. A ranar da Sahib zai yi tafiya, kamar yadda ya faɗa mata, saƙo ya tura mata cewa, ki haƙuri da rashin ɗaukar wayarki da nake yi kuma da kuma rashin reply na saƙonki. Kin san ina da matsalar ciwon zuciya. Maimakon ki kwantar min da hankali shine kike so ki kashe ni. Idan har baki so na, idan ina da masu ƙaunata. Wannan dalili ne yasa na yi nesa da ke, don ina son farin ciki na kuma ina son farin cikin ki, tunda ke ba za ki iya min biyayya akan abin da nake so ba. Ga Haidar nan na baki amanan shi, idan kika mishi ko kallon banza ne na da ya faɗa min, zaki mamakin yadda zan miki. Na tafi sai na dawo. Idan kin ga dama ki mini addu'a, idan kuma kin ga hagu kar ki mini addu'a. Lokacin da ta ga saƙon da sauri ta fara kiran shi, amma sai ta ji yar inyamuran nan cikin wayan tana cewa, ki haƙuri, wannan waya a kashe take. Tashi ta ta fice da gudu da cikin a 360 ta sauko daga bene. Tana saukowa ta ga Haidar a zaune a falo akan kujera. Wani irin kallo ya mata sannan ya ce, ‘'yan mata, ina za ki je ne? Ko inda yake zaune bata kalla ba ta yi hanyar fita. Tana taɓa ƙofar kuwa ta ji ta a rufe gamgam. Ta jijjiga ta bata buɗu ba. A hankali ta dawo ta zauna, ta dawo za ta wuce. Haidar ya ce, ke zo nan. Yi ta yi kamar bata je shi ba. Tana ƙoƙarin haurawa ya tashi ya nufo wurinta da sauri. Tsayuwa kawai ta yi tare da ɗaure fuska sannan ta ce, ba zan yafe maka ba don dan ba zan yafe maka ba, ɗan iska, kai ne ka sa mijina ya fushi da ni. Ta ƙarisa magana hawaye yana zuba daga idonta. Murmushi ya sannan ya kai hannun shi saman lips ɗinta ya ce, bakin nan naki ya iya tsiwa ba kaɗan ba. Buge hannunsa ta yi tare da cewa, ka dai ji kunya kuma ka yi asara. Tana ƙoƙarin juyawa ya fisgo ta, riƙo ta ya gam a jikinsa yana mata wani irin kallo ya ce, ni fa ba Sahib ba ne, don ni ba na ɗaukar iskancin nan naki da kika iya. Ni kin ganin nan mamake ki zan yi, na yi wa yarinya duka da bulala har sai ta yi fitsarin wahala. Shiru ta Haidar ya ce, ‘'yan rainin hankali kawai, saboda baki da kunya ina jin ki kina ɗora wa uwata zagi saboda babu manya a gidanku. To ko da wasa in kika kuskura kika ƙara zagi na, sai na kashe bakin nan naki, sai na shanye shi na lashe shi, mara kunyar banza kawai. Ki wuce ki bani wuri, mu je ma ki matsa min jikina. Ya ƙarisa maganan shi cikin wata irin murya mai tada tsigar jiki. Yadda ya maganan ne da kallon da yake mata ne yasa ta sauke kanta ƙasa ta kasa magana, inda ya ce, ki wuce mu je, ni fa a gaskiya ni ba yar iska ba ce, sai ka ce wata jaka na je in taɓa jikinka. Ya ce, ni fa babu ruwana da wani iskanci ko kina yi ko ba ki yi, ni jikina nake so kawai, ki je ki shashafa mini, ba wai naki zan taɓa ba. Ta fisge hannunta daga hannun Haidar da sauri ya ƙara riƙo ta tare da cewa, ki kiyaye ni. Shi ɗan iskan da zai tafi bai faɗa miki ba ne? Ta ce, kai ne da ɗan iska, ni mijina ba ɗan iska ba ne. Dariya ya sannan ya ce, to na zini ne ɗan iska, ke ma Sahib ɗin ki ai ɗan iska ne. Ta ce, ga kanan jibgegen ɗan iska. Ɗaure fuska ya sannan ya ce, to shikenan, ko ni ɗan iska ne ko ni ba ɗan iska ba ne, ni bai dame ni ba, mu je. Zan hannunta ya sauko da ita daga saman Benin ɗin. Tana ƙoƙarin ƙwacewa ta kasa, ta fara turjewa tana kuka. Ɗaukan ta yayi ta sama da ita har kan kujera ya sauke ta. Gefen fuskanta ya fara shafowa ya ce, kina da miji, kina da kyau, Gaskiya mijinki ya more, ga kyakkyawan fata. Ya ƙarisa magana yana kashe mata ido. Zama yayi sannan ya ce, bara ma ki ga inda zaki mammatsa min. Yana ƙoƙarin cire riga, da sauri ta miƙe ta hanyar bene tana har tana ƙoƙarin faɗuwa daga dogon kallo yayi mata wadda tana gudu amma yana zooming nata a idonsa, har ta shige ɗaki ta rufe ƙofa da ƙarfi. A Haidar ya kwanta kan kujera yana dariya. Sama tana shiga ɗaki ta fara kuka, da gudu ta isa wurin wayarta ta ɗauka ta fara kiran wayar Sahib don ta faɗa mishi abin da Haidar ya mata. Waƙar dai guda ɗaya ce ake rera mata cewa ki yi haƙuri, wayar a kashe take. Sai da Samha ta gaji da kukanta sannan ta ajiye wayarta ta kwanta. Ba da daɗewa ba da kwanciyar ta bacci ya ɗauke ta. Sai da ta yi baccinta ta gaji sannan ta tashi ta yi wanka. Har yanzu bata daina kuka ba. A hakan kuwa ta sa kayanta kuka take. Sai da ta yi sallar isha'i ta fita domin cin abinci. Ta san Haidar na masallaci. Tana zama a dining table ɗin nan ta fara cin abinci, tana kuka tana cin abinci. Inda ya shigo a haka ya same ta da wutsiyar ido ya kalle ta ya wuce abin shi. Bata masa magana ba, ta ci gaba da cin abincinta. Sai da ta gama sannan ta tashi ta nufi ɗakinta. Tana zuwa ta rufe, inda yana zuwa ko ruwa ya watsa ya sa jallabiyarsa ya kwanciyarsa shi ma abinsa. To kullum dai a haka kowa yake rayuwarsa. Inda ta fito ta shige kicin ta dafa abinci ta ci ta koma ɗaki. Shi dai yana kallon ta, babu gaisuwa tsakanin su. Idan ta fito dai yana kallon ta ta wutsiyar ido. Yau din ma kamar kullum yana kwance a falo kan three seater. Ta sauko za ta wuce kenan ta ji yana waya cewa, kai fa Sahib ka kiyaye ni, idan ba haka ba ta yaya ne za ka yi min wannan magana? In fa baka kiyaye ba zan wulaƙanta ka. Kai ɗin banza, waye kai za ka zo kana wani bani haƙuri? Bana ji. To ba zan yi haƙurin ba, na san dai na maka halacci, amma ka riga ka zama butulu. Ta ya za a yi ka zo ka ajiye min yarinya ƙarama mara kunya a gida kawai don ta rena min hankali, ko gaisuwa ba za ta iya gaishe ni ba? Ta zo ta same ni tana mini kallon banza, babu sallama, babu wani waye. Yau kwanan ka nawa da tafiya? Ga baki ɗaya gida yayi datti, ɗaki na yayi datti, da kaina kake so na je na share? Inda ya numfasa zuwa wani lokaci ya ce, ni babu abin da ya dame ni, ka kira ta ka faɗa mata da kanka. Idan kuma ba haka ba to ka san inda zaka koma. In ba haka ba koran ka zan yi, ka san inda zaka koma. Ita ma ta fice min daga gida, daga aiki, daga yau na faɗa maka. Yana faɗan haka ya kashe wayarsa sannan ya tashi ya ɗakinsa. Sama da ke zaune tana cin abinci, da ƙyar ta haɗiye loman bakinta da ta ajiye cokalin hannunta ta tashi ta nufi ɗaki da gudu. Tana shiga ta ji wayar tana ringin. Da tashin hankali ta nufi wurin wayanta, gabanta na faɗuwa tana ɗaukan waya ta fara cewa, don girman Allah sai ka yi haƙuri, kada ka ɓata ranka. Mun ji ma daɗi da ya kore mun, ai me zai sa ba za mu yi tafiyar mu ba, mu samu gidan zama, gidan shin na banza, gidan hofi? Dan Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri, kada ka bari ya raba mu da makircinsa. Da Allah ki rufa min baki malama, wannan ai rashin kunya ne da ɗaukar alhaki. Ta ce, wani irin ɗaukar alhaki kuma? Ta ya za ki bar mutum ya zauna ɗakinsa da datti? Duk abin da kike yi na faɗa miki, ki je ki share masa ɗaki. Sannan kuma ba tausa ba, ko ma me yake so ki yi masa. Idan ba haka ba za ki haɗu da fushin zuciyata. Cikin sanyi ta ce, ka yi haƙuri, ban san ɗakinsa ba. Maganar massage kuma tausa na faɗa miki ki yi mishi. To amma dai zan yi duk abin da ka ce, amma kuma ai bai dace maganar a ce wai ni zan yi mishi tausa ba, kamar dai bai kamata ba. Ya ce, ni nake auren ki ko kuwa ke kike aure na ne? Ta ce, ka yi haƙuri. Tsaki ya yi sannan ya ce, ki tashi tsaye. Tashi ta yi babu musu. Ya ce, ki je ki jikin ƙofa. Tafiya ta yi har sai da ta kai bakin ƙofa sannan ya ce, buɗe. Buɗewa ta yi sannan ya ce, ki taho, idan kika tafi za ki taho ta hagu. Shiga sama ta yi sannan ya ce, ki dama. Inda ta shiga ta ƙara shiga dama. Shiga ta yi sannan ya ce, to ki sauko daga saman Benin ɗin. Saukowa ta yi sannan ya ce, kin ga wata ƙofa mai ruwan golden? Ta ce, eh na gani. To buɗe ki shigo. Tana buɗewa ta buɗe. Sahib ya ce, hauro sama. Hawa ta yi. Ya ce, to ki tafi, idan kika tafi za ki ga wata ƙofa ta glass. Ƙofar ɗin nan ne ɗakin Haidar. Idan kika je ki bashi haƙuri sannan ki gyara mishi ɗakinsa, kina ji na ko? Shikenan, babu damuwa. Take ya kashe wayarsa. Tunda Samha ta tinkari wurin take jin ƙamshin 'yan gayu na tashi har ta shiga. Da sallama ta shige ɗakin. Haidar na kwance kan gado, daga shi sai gajeren wando. Da sauri ta juya, a zuciyarta take cewa lallai Haidar ƙwallon ɗan iska ne.
Daga saman gadon ya ce, ya aka yi ne? Ba tare da ta juya ba ta ce, mijina ne ya ce in zo in yi maka shara. Na ga ɗakin kuma bai yi datti ba. Haidar ya ce, ba sai ya yi datti ake sharewa ba. Kin fahimta? Ba sai ya yi datti ake sharewa ba. To shi kenan, mijina ya ce in zo in baka haƙuri. Ai to idan mijinki ya min laifi ba a haka yake bani haƙuri ba, zo nan. To amma na ga babu kaya a jikinka, ta ya za a yi na zo? Ce ina ruwanki da rashin kaya a jikina ko kuma da kaya? Haƙuri aka ce ki zo ki bani ko? Gidana ne nan, dole ne zan zauna yadda nake so, ko tsirara ne kuma ko ma menene. Ke ma ban hana ki ba, ki yi duk abin da kike so, in kin fi ga dama ki fito da ɗaurin gaba gaba da baya. Ta ce, to ai ni ba yar iska ba ce. Haidar ya ce, oho, ni kuwa kin ga ai ni dan iska ne, shi yasa ma nake zama da gajeren wando a bona. Ta ce, to Allah dai ya shirye ka. Ya ce, kai ba amin ba, a bar ni a iskanci na, na fi jin daɗi. Ni fa ba ni haƙuri kafin zuciyata ta fara tafasa. Daga inda sama take tsaye ta yi shiru ta ce, da Allah ta. Bayan ta numfasa ne ta ci gaba da cewa, dan uban zuciyarta ta dan uban zuciyar ta daɗe bata kumbura ba, ƙarewar tsimama ma kai ni har ma ni za a faɗa wa tsumamar zuciya da kangara. To lallai ya kamata ka san labari akan mai girma, labari mai girma akan sama, don ni bana ɗaukar shashanci, bana kuma ɗaukar iskanci. Ka tashi ka sa kayanka, idan ba haka ba fa ni ba zan ɗauke, in ba haka ba fa zan ɗauke ka hoto a haka in tona maka asiri in faɗa wa duniya. Dariya Haidar ya yi sannan ya dirgo daga saman gado ya yi tattaki zuwa inda take. Rufe idanuwanta ta yi gam. Haidar ya ce, wai ke mai girma Samha ko? A ina ne wani girman yake bayan kuna nan a zaune a ƙasa na da ke da mijinki duka yarana ne, a ƙarƙashin iko na kuke? Bayan ba ku da wani ‘yanci bare kuma gata. Baki ga saboda girma na da isa irin nawa ne yasa mijinki ya bar mini ke dan na riƙa morewa da ke ba? Duk da dai dama baki mini ba. Gaskiya dai na ga idanunki irin na 'yan Cana ne, ba su da saurin ɗaukar hankalin namiji, ko kuwa in ce baki iya sarrafa idonki ba. Da ƙyar sama ta haɗiye yawun bakinta saboda ɓacin rai, amma har yanzu idonta a rufe yake. Haidar ya ci gaba da cewa, wai ke har wani cewa kike zaki ɗaukin hoto a haka don ki tona min asiri? To ɗauke ni. Tsaki kawai ya ja. Kawai dai na san ba asiri na kike so ki tona ba, za ki je ki ajiye a wayarki ne ki rinka kallo na kina jin daɗi, domin na yi imani Sahib bai da irin wannan kyakkyawan surantawa. Cikin kuka sama ta ce, tir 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 da hali irin naka, kai baka ma dace da rayuwa ba, ka ci baya kuma ka yi asara. Ya ce, waye ya ce miki ni ɗin na ci baya, kuma waye ce miki ni na yi asara? Duk abin da babbar giwa take da shi, ƙaramar giwa tana da shi. Duk kayan da babban jaki ya ɗauka, ƙarami ma zai ɗauka, saboda dama dukansu wahalallu ne, don wahala aka yi su. Kin ga kamar ke ma mijinki yaro na ne, tunda mijinki yaro na ne yana ƙasa na, ke ma a haka a ƙasan shi kike. To kin ga kenan dukan ku kuna ƙarƙashin iko na. Ki min shara, ki dafa min abinci, ki bani a baki idan na ga dama, har wanka sai kin mini. Idan dare yayi kuma mu kwana shimfiɗa ɗaya da ke. Ni kuma idan na ga wata yayi, na ba wa Sahib albashi mai yawa. Kin ga daga nan in ya ji daɗi da samun kuɗi, ya gaji da ina hutawa da ke, kuɗin nan kuma ina hutawa da ke. Kin ga in ya gaji da hutun da nake da ke, sai ya gina muku gida, ya tashi ni ma ya bani gidana ya ɗauke ki. Maza maza cire hijabinki ki fara gyara mini gadona. Cikin kuka ta je bakin gado ta cire, oyo Allah, bakin gado ba tare da ta cire hijabin nata ba, kuma bata yi magana ba ta fara aiki. Yace, ke ba za fa ki min aiki da wannan katon hijabi ba, ki cire. Tsaki kawai ta yi ta ɗaga murya ta ce, ba zan cire ba ɗan is. Ai kuwa wallahi duk ranar da gigi ya ƙara sa ki kika zage ni, in ba sai na fasa miki baki ba. Idanuwa ta zaro sosai, bata ce komai ba. Tsaki Haidar ya yi ya ƙara matsawa kusa da ita, sannan ya fara cire mata hijabi. Jin ya ce zai mata zindir ne ya sa bata yi magana ba, ta cire hijabinta da kanta ta ajiye gefe, ta ci gaba da aiki, tana gyaran gado, tana tsine wa Sahib albarka a ranta. Shi dama Haidar haka yake so ya ga ya cusa ƙiyayyar Sahib a ran Samha. Ita kuwa Samha gani take kwata-kwata bai mata adalci ba, ta ya za a yi tana matsayin matar shi amma ya barta a gidan Haidar saboda son abin duniya? Kuka take tana aiki, yayin da shi kuma Haidar yana jikin miro sai dariya yake a ransa, inda sai da ta gama gyaran ɗakin fes-fes sannan ta goge shi.
Bayan ta gama ne Haidar ya ce saura falo. Har yanzu gajeren wando ne a jikinsa, shi ne a gaba yana tafiyar iskanci, kan Samha na ƙasa suka iso falo, inda ya ce duk kujerun nan sai kin ɗaga su, kin share, kin goge. Bata masa magana ba ta fara, shi kuma yana daga dining area yana hangen ta yana dariya. A haka ta yi aiki, ta fama da kujerun nan tana ɗaga su kamar wata katafila, sai ta ɗage take sharewa, ta goge, ta maida. A haka ta yi har ta gama gyarawa. Wurin da ta je cikin girmamawa ta durƙusa har ƙasa ta ce na gama. Ya ce maza dafo mini abinci. Ba tare da ta kalli inda yake ba, kuma shi ma bai kalle ta ba. A hankali ta miƙe ta nufi kicin ɗin, sai da ta gyara kicin ɗin sannan ta ɗora girki tana yi tana aikin. Haidar ya ce a dafo mini tea, shi ma ina da buƙata. Ta amsa da to. Ruwan zafin da ke cikin flask ɗin ta ɗauka ta juye a tukunya, ta ƙara dafawa, ta juye a kofi ta kai masa. Kallon ta ya fuska a ɗaure ce wannan shine tea? Ta ce eh. Ce to ya tafasa kenan ko? Ta ce ai ɗazun ɗazun ne na ɗumama shi cikin na ɗazun ne na ɗumama shi. Da ɗaga murya ce waye ya ce miki ana ɗumama tea a gidan nan? Idan aka ɗumama tea ya zamo guba, wato kashe ni kike sanyi ko? Yi yayi tamkar zai watsa mata ruwan zafin. Da sauri ta rufe idon ta haɗe da kau da kanta gefe, ta ɗora hannunta kan fuskanta. Murmushi yayi sannan ya ɗauke ya miƙa mata, ɗauka ki shanye. Cikin kuka ta ce yanzu yanzun nan fa kace idan aka ɗumama tea ya zama guba, wato so kake ni na sha na mutu? Haidar ya ce oh, ba ki so ki mutu ne? Cikin kuka ta ce ka yi haƙuri don girman Allah. Kina so na yi haƙuri? Ta ce ina so ka yi haƙuri. To ki min kiss sai ki zaɓa, ko ki min kiss ko ki shanye tea ɗin nan. Da sauri sauri ma tsaki kawai ta yi ta miƙe ta ɗauki tea ɗin nan ta kafa kanta da zafinsa, sai da ta shanye shi tas ta ɗaga kofin ta sada shi da ƙasa alamar babu komai a ciki. Zaro idanuwa ya yi a ransa ya ce wato yarinyar nan ba za ta canza ba. Taɓe bakin sa ya a ransa ya ce wato gara ma ta mutu kenan da ta taɓa wanda ba muharraminta ba. Murmushi ya yi a bayyane, ita kuma tuni ta koma kicin ta ci gaba da aikinta. Sai da ta gama dafa abincin da take dafawa ne ta sake dafa tea, ta juya komai ta zo ta ajiye a gaban shi, ta koma ta gyara inda ta ɓata na kicin, sannan ta zo ta wuce inda ya ce ina zaki je? Ta ce zan je na huta ne. Sai ina ke ina hutawa yarinya, saura aikin ki uku, ki bani abinci, ki wanke min motoci na, sannan kuma mu je ki min wanka. Da sauri ta duka kan gwiwanta ta ce don girman Allah ka yi haƙuri, ka soke maganar wankan nan, ka rufa min asiri. Ya ce wallahi ba zan rufa miki ba, ina ruwana da rufa miki asiri, sai ka ce wani banza. Ni fa ba laifina ba ne, laifin Sahib ne da ya haɗa ni da ke. Cikin kuka Samha ta matso kusa da Haidar ta riƙe ƙafafunsa tana kuka mai tada hankali haɗe da bashi haƙuri, amma da yake tantirin ɗan iska ne ko kallonta bai yi ba, ita kuma sai ƙara yaƙe baki take yi kamar wadda aka yi wa kura hurgi da nama. Da wutsiyar idonsa yake kallonta sannan ya ce tashi. Jiki na rawa ta tashi, ya ce je ki wanke hannunki. Da sauri ta matsa ta wanke hannunta ta dawo kallonta ya ce zauna. Zama ta yi babu musu, ya ce kin ce min ba za ki mini wanka ba ko? Ta ce eh. Ya ce to ba ni abinci da sauri in ce. Ta ɗauko cokali, girgiza kansa ya alamar a'a, sannan ya ce da hannunki za ki bani. Hannunta ta sa ta fara ɗibo abinci tana bashi a baki, da iskanci yake haɗawa da hannunta da lips ɗin shi yana riƙe hannun cikin ƙwarewa da iskanci. Inda yake mata abin ne yasa ta ji wani irin rawa da jikinta ya fara, shi kuma sai ƙara dagewa yake cikin salon iskanci. A haka dai ta ci gaba da bashi abinci yana ci har ya samu ya gama, ya ce to ki je. Jiki a sanye ta miƙe, Haidar ya gyara zama sannan ya ce kullum a haka za ki rinƙa yi wa mijinki, kina ji? Ta ce to na gode. Tana faɗan haka ta wuce da gudu ta yi ɗaki. Haidar kuwa dariya ya mai isar shi ba kaɗan ba a ranar, sannan ya tashi ya ɗakinsa cikin farin ciki. Tana zuwa ɗaki ta ɗauki wayarta ta kira Sahib. Dariya Haidar ya yi sannan ya nutsu ya ɗauka. Cikin kuka ta ce wallahi Sahib ka bani mamaki, ban ji daɗin abin da ka mini ba. Da lallashi ya ce sama ki yi haƙuri, ki yi biyayya wa mijinki, ba a saɓa wa umarnin miji, idan ba haka ba wuta balbal za ki shiga. Cike da masifa ta ce da Allah ka rufa mini baki, kai ma sai Allah ya babbaka ka da wuta mai zafi ko da bana zuwa islamiya. Ai na ji mai wa'azi na cewa babu biyayya wa miji a cikin saɓon Allah. Sai ka ɗauki dirjejin ƙato ka je ka haɗa ni zama da shi. Yace ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki, kuɗi za mu tara mu yi tafiyar mu. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, amma Sahib baka tsoron Allah a rayuwarka. Duk yadda Haidar yayi da kai kenan, duk yadda haka za a yi mishi, ba za ka mishi butulci ba.
Shine zaka nemi kuɗi? A haka ne zaka nemi kuɗi? To menene a ciki? Kawai ki riƙa wanka, kina sa matsatsun kaya, kina fitowa, ki je ɗakin shi, ki gaishe shi, ki mishi da abin da yake so, zai ji daɗi. Kin ga daga nan zai ƙara mana kuɗi mai yawa. Ni ma in samu in taimaka wa mahaifiyata, in taimaki rayuwar mu dukanmu. Kin ga daga ni da ke shikenan. Tunda kin iya sata, Haidar na da kuɗi masu uban yawa. A hankali a hankali za mu yi abin da za mu yi, sai in ya ajiye ki riƙa sacewa kina tara mana. Samha ta ce, Allah ya sauwaƙe. Ni dai ai ni da na san zan ci gaba da sata da ba zan aure ka ba, amma tunda abin ya zo a haka, kai ma baka san ba za ka iya riƙe ni ba sai da ka aure ni. Abin da nake so da kai shine ba zan iya ɗaukar zunubi biyu ba. Ka yi haƙuri ka sauwaƙe min aurenka da ke kaina, kawai na yi tafiyata. To shikenan, sai me? Dama an faɗa miki sankin nake yi ni ma. Na ga kina neman mutuwa a kaina ne na taimaki zuciyarki, amma tun da zaki min butulci, kin ce banza sakarya ce ke wadda ba ta son arziki. Samha ta cika baki dan ba kaɗan ba, ta ci ko bakinta inda ta fara ɗirka wa uwar Sahib zagi, amma sai kawai ta ji ya kashe wayarsa. Lallai kuwa namiji ɗan iska ne, amma Sahib ɗan iska ne, zan yi maganinsa insha Allah. Haidar yana kashe waya ya zauna bakin gado inda ya yi wanka, ya alwala, ya fito, ya sa kaya, ya nufi masallaci domin yin sallah. Bayan ya je masallaci ya dawo ɗakinsa ya wuce abinsa, duk da dai ransa yana ɓace, babu yaransa ko guda, ya sai ya gama da Samha zai neme su, ba zai yiwu ba kamar shi a ce mace tana mishi rashin mutunci, duk yaransa sun san komai, su kuma a tunaninsu mai gida zai more wa amarcinsa. Da safe Sama kasa tashi ta saboda wahalan da Haidar ya bata na share-share, duk gaɓoɓin jikinta ciwo suke mata, tana kwance a cikin wahala, idanunta sai hawaye suke. Tun ba a je ko ina ba Sahib ya fara mata wulaƙanci haɗi da yi mata gori. A yanzu ne ta tuno da maganarsa na cewa, Sama, ni fa da wasa nake son ki. Ƙara goge hawayen idanunta ta yi, ta sauko a hankali, ta sauko daga gadon ta nufi toilet. A yanzu ne ta yi nadamar sanin Sahib. Sai da ta gama wanka ta fito, ta sa baƙar riga mai kyau, ta yafa gyalenta, ta yi kyau sosai. Dan Haidar ya ce ta daina zuwa mishi da hijabi, idan ba haka ba za ta ga yadda zai mata. Dan ya ce duk ranar da ya ƙara ganin ta da hijabi sai ya sa ta yi mishi wanka, kuma ya rantse idan ba haka ba kwanciya gado ɗaya ma sai sun yi. Tana cikin damuwa matuƙa. Ɗakin Haidar ta nufa, a bakin ƙofa ta tsaya, sannan ta yi sallama, ya amsa tare da cewar shigo. A hankali ta shigo sai da ta kai bakin gadonsa, sannan ta zube ta kan gwiwanta ta gaida shi. Amsawa ya yi sannan ya ce, Me aka yi miki jiya kike zage-zage? Murmushin ƙarfin hali kawai ta yi, kanta na ƙasa, ta ce, babu komai. Haidar ya ce, Sahibi ya ɓata miki rai kenan? Ta ce, kai kai, haba, a'a, babu abin da ya mini. Kallon ta yi sosai sai ji ta bashi tausayi matuƙa. Kana ganin Sama ka san tana tare da damuwa. Da sigar lallashi ya ce, ko na kai ki wurin training ne? Ta ce a'a. To kina son wani abu ne? Hawayen da take ƙoƙarin ɓoyewa ne suka zubo. Daga mata daga idonta kawai ta yi cikin kuka, ta ce, ni dai Sahib za ka taimaka ka ce ya dawo. Da tausayi Haidar ya ce, me zai yi miki in ya dawo? Ta ce, kawai dai ina son ganin sa ne. Haidar ya ce, ki ce mishi ya dawo da kanki mana. Ta ce a'a, ni dai ka taimaka dan Allah. Ta ce to shikenan, zan taimaka miki, amma bisa sharaɗi ɗaya. Ta ce menene sharaɗin? Ya ce matso nan kusa. A hankali ta matsa, gyara kwanciya kawai ya yi, sannan ya sa hannunsa biyu tallafo fuskarta. Daidai bakinta ya matsar da nashi bakin, yana ƙoƙarin haɗa bakinta da nashi. Da sauri ta ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dariya yayi sannan ya ce, ni kike wa a'udhu billahi kamar kin ga shaiɗan? To na ji, tunda kin ce mu je, tunda kin ce haka, mu je ki bani abinci. Saukowa yayi daga saman gadon, ita ma Samha miƙewa ta yi, Haidar yana bayan ta suna tafiya, inda ya ce, haba Sama, ke kuwa ko ƴar yangan nan irin na mata ba za ki yi ba? Shiru kawai ta yi sannan tana jin maganar Haidar wadda ya taɓa mata jiki ba kaɗan ba. Haidar ya ce, baki ji ina magana ba ne? Da girmamawa ta jiyo ta ce, ka yi haƙuri, ni ban iya ba. Ya ce, shi yasa Sahib yake miki wulaƙanci, baki san yadda ake kula da miji ba, irin tafiya ɗin nan da ya kamata, amma kina tafiya kina tada ƙura. Ta ce to ai ko ruwa aka watsa dama sai maƙiyi ya ce ka tayar da ƙura. Haidar ya ce, kenan ni maƙiyinki ne? Samha ta ce eh mana, in ban da ƙiyayya a nan ina ƙuran da na tayar da zaka ce ina tafiya ina baza ƙura? Kai, haka zancen yake, maƙiyinka ko a ruwa kake zai ce kana tayar musu da ƙura. To Allah ka raba mu da maƙiya.
Ko kuma in ce Allah kai mana tsari da sharrin maƙiya da sharrinsu da kuma mugun nufinsu. To alhamdulillah, nan zan dakata. Naku ne masoya, ina gaishe ku da fatan alkhairi, kuma maƙiyan na gaishe ku. A huta lafiya.